Mataki don hanawa, su ma musulmi ne, amma wannan bai hana a cutar da al'umma musulma wace bata ji bata gani ba. Lalle mu sani, akan wannan mimbari mai albarka a yau muke tura saƙo na gaskiya zuwa ga shugabannin ƙasa da duk wanda yake da hannu da tsaki ko wanda yake da ruwa da tsaki a cikin al'amarin mulki. Muna ba su shawara cewa su ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki cikin al'amarin al'ummar da suke jagoranta. Wallahi al'azim, waɗannan al'umma Allah ya ba ku aron mulkinsu, zai kuma tambaye ku watan wata rana, kamar abin da Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa cewa dukkan ku makiyaya ne, ma'ana amana Allah ya baku, kuma Allah zai tambaye ku amanar al'ummarku. Mulkin nan fa ba na gidan wasu ba ne. Mutum ya fito da kanshi ya ce zai iya, daga lokacin da ya fahimci ba zai iya ba, ya aje ya huta. Amma yaudara ta bayyana, babu ko shakka cikin mulkin masu mulki. Siyasar nan ƙarya da yaudara da tugu da cin zali ya fi yawa a cikinta. Mamakin al'amarin 'yan Najeriya ko shugabannin Najeriya, in ka ɗauko tun da kan shugaban ƙasa har zuwa ɗan autan masu mulki, shine kansila, wallahi idan ka kasa su 10 sai ka yi sa'a ka samu ɗaya masu manufar gaskiya, domin ku 'yar annuwa ta nuna. Ya tabbata shugaban ƙasa ba zai iya ba, wannan shine gaskiyar magana. Ya sani ko bai sani ba, amma ba zai iya ba. In har ya san ba zai iya ba, ya doge ya ce sai ya yi, ya tabbata azzalimi. In ko bai san ba zai iya ba, ya zan murakkabi, bai dace kamar shi a ce ya jagoranci al'umma ba. Idan mun duba a kwanuka irin wannan, hare-haren ta'addanci da cin zali abin da ake ƙara ƙaruwa yake yi. Abin ba yara ba manya ba maza ba mata. Mun gani a ƙasar nan an kama sarakuna masu mulki, an cutar da su, an tallata su, duniya ta gani, an wulaƙanta su, an ci zarafinsu, an raba su da rayuwarsu, ba abin da ya faru. Ƙarshen ƙarewa wajen tabbatar da tsaro a ƙasa shine sojoji. An kama sojan da ke cikin kaki yana bakin aiki, an wulaƙanta shi, an ci zarafin shi, ba abin da yi. An kama sojan da ya aje aiki, an wulaƙanta shi, ba abin da ya biyo baya. Abin takaici, matasan sojoji, yara masu jini a jika, kidnappers sun kama su suna siri'in wanda su akan babura. Amma daga wannan tallatawar me ya biyo baya? Me ya biyo baya? Ba abin da ya faru. Malaman addini nawa aka kama aka ci zarafinsu? Attajirai nawa aka kama aka ci zarafinsu? 'Yan siyasa masu faɗa a ji nawa aka kama aka wulaƙanta su? Ba wanda zai tsira a ƙasar nan a wurin waɗannan miyagun mutanen. Amma mun riga mun sani akwai masu ɗaure musu gindi a nan ƙasar. Sai dai abin da ya kamata mu fahimta, al'amarin su faɗi yake ƙara yi. Da ana zancen suna shiga garuruwa da babura biyar zuwa shida zuwa 10, yanzu al'amarinsu ya tafi babur 100 kaza. Haka za su yi gungu su shiga su yi ta'addanci. Kuma ya tabbata cewa gwamnatin ƙasar nan ba za ta iya ba. Za su je su yi barna, su yi kisan wulaƙanci, ba abin da ke biyowa baya. Abin sai a ja baki a yi shiru, kai ka ce al'umma ba jagoranta su ake ba. Yanzu ka duba a wa'annan 'yan kwanakin, an nuno hoton dattijai wanda ƙarfinsu ya ƙare, ana wulaƙanta su, ba su ji ba su gani ba. An nuno hoton mata ana cin zarafinsu. Babban abin takaici, sai ga mace tsirara, an ɗaure kafafunta, an ɗaure hannuwanta, an ware kafafunta, an kunna wuta ƙarƙashinta, ba ko kamfai a jikinta. Wasu lokuta baya na ga an kama mutum an gasa shi irin yadda ake gasa rago, kuma ana yankan naman shi ana ba 'yan uwan shi dole su ci, babu yanda suka iya. Cin zarafi babu wanda idan mu bai gani ba. Don Allah tambaya, tun daga shugaban ƙasa, gwamnoni, senate, 'yan majalisu, wakilcin me kuke wa al'umma a can? Kuna zuwa yawon buɗe ido ne ko zarafin kanku? Shin an zaɓe ku don ku manufar ku taku ta kanku, ko ku an zaɓe ku don kare haƙƙin al'umma? Don Allah ku fito ku yi mana bayani irin abin da kuke yi. Sai ka yi magana a ce ma wai baka san harkar tsaro ba, baka san me ke gudana ƙarƙashin ƙasa ba. To mutum ko dai shi ne a jahalul jahilin, ai ba zai ɗauka cewa suna abin da ya kamata su yi ba. Yana da kyau radda mutum ya tsaya takara aka zaɓe shi, ya yi bayanan da ya yi, in ya ƙare mulki zai koma ko ba zai koma ba, ya fito wa al'umma shi bayani, ya musu godiya, ya tambaye su: alƙawali da na yi muku, zan yi muku abu kaza da abu kaza, na yi muku?
Don haka na sake tsaya karo na biyu, idan kun ga na cika muku alƙawari baya ku zaɓe ni, idan ban cika muku alƙawari ba ku zaɓo ni. Babu radda muke mutane a wurinsu sai in suna buƙatan ƙuri'a a wurinmu. Wai yau hali ya kai hali, ɗaya daga cikin fadojin ƙasar nan, fadojin mulki na gargajiya, an tara dagatai da hakimai, ana yi musu maganan cewa su gaya wa al'ummunsu su sai da abin da za su sai da su tattali makamai don su kare kansu. Yanzu ya bayyana gwamnati ba ta iyawa. Talakawa su sai da kaddararsu su sai makamai don su kare kawunansu daga harin 'yan ta'adda. La haula wala quwwata illa billah. Tare da waɗanda ke wakiltar mu, kasawar ku a fagen ilimi ta bayyana, ya sanya makarantu private su ke rayuwa saboda mutane 'ya'yansu su samu ilimi mai nagarta, amma ba a hukumance ba. Asibitocin hukuma ya gagara a raya su da abin da ya kamata a raya. Wannan yasa asibiti private suka yawaita saboda mutane su samu lafiya. Yau wutan NEPA da ake amfani da ita don samun maslaha a rayuwa ta gagara. Dole mutane ke samawa kansu mafita, ko dai janareto ko sola da ake haɗawa. Wata rana za a kai ga titunan da ake tafiya a kansu wallahi ya gagara, gwamnati ba za ta iya ba, sai dai wani kamfani a yi alkawali da shi zai yi titi kilomita kaza, amma zai karɓi kuɗin titi na tsawon shekara kaza. Yanzu ta bayyana al'umma su sanya za su kare kawunansu daga sharri ko kuma haɗarin zalunci na 'yan ta'adda. Masarauta ke faɗin wannan saboda babu wanda ya tsira. Shin wai al'umma suna ganin, ko in ce shugabanni suna ganin abin zai ɗore akan haka ne, talakawa kawai yake shafa? Na rantse da wanda raina ke hannun shi, da yawa akwai matasan da irin haka ya ritsa da mahaifansu, kuma sun lashi takobin ɗaukar makami su ma su sha ramuwar gayya. Ran da abin yayi yawa, ya kuke tsammanin za ku yi? Aikin ƙahon ku ku je Abuja ku tare, ba ku da gidaje a mazaɓinku, ba kwa mu'amala da kowa. In kun zo za ku zo cikin tinted, ba mai ganin ku, ba mai sanin kun shigo ko za ku fita. Ba wanda ke da ikon ya fito cikin al'umma shi ya walwala saboda tsoro yake ji, bai shuka abin kirki ba. Wallahi mutanen nan suna da tunanin huda Abujar ma, za su huda ta, za su kai hari Abujar. Ba kwa tunanin haka? Yanzu akwai wuraren da ba a tsammanin za a hara, amma suna kai musu hari. Da Allah ku gaya min, radda zaman Najeriya ya gagare ku, ya za ku yi? Wataƙila mutum ya saci kuɗi ya ce zai fita ƙasashen waje ya zauna. To za ka je da kai da iyalinka ku rayu cikin ƙalƙasci, sannan ku mutu cikin wulaƙanci, don ba garin iyayenku ba ne. Kun kashe ƙasashenku, kun wulaƙanta al'ummarku, an ci zarafin al'ummarku, ba ku yi abin da ya kamata ku yi ba. Ya tabbata ba ku da amana. Don Allah yanzu idan an zo zaɓe, me za ku ce wa mutane? Wani alƙawali za ku yi musu? Wani alƙawali ne sabo wanda a da ba a yi shi ba? Yanzu ba za ku ji kunya ba ku ce za ku sama wa al'umma tsaro, da ba ku yi wannan alƙawalin ba, kun cika shi? Ba za ku ji kunya ku yi alƙawari ga al'umma cewa za ku inganta musu ilimi ba, da ba a yi irin wannan alƙawalin ba? Ba za ku ji kunya ku ce za ku sama wa mutane lafiya ba, a gina musu asibitoci, da ba a yi irin wannan ba? Za ku yi wa mutane alƙawalin gyaran tituna, da ba a yi wannan ba? Me kuka mance a gidan mulki ne wanda ba ku yi ba kuke da sha'awa?